Ni na yi shugaban cin rumfa Ambursa lokacin da aka yi inconclusive. Mutanen Ambursa suka mana korafin wata transformer ta daɗe ba ta lalace. Nan gaban su na buga mishi waya kuma ya ce za a yi. Yana hawa aka yi memo aka yi wannan abin zan tarihi ya ba da wannan transformer. So abin da ke so in ce, wannan shine shugabanci.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ranka daɗe, kwana biyu masu bibiyan mu a shafin mu na social media da sauransu sun ce ba su ji ka ba kwana biyu. Shin ko me yake faruwa tun daga lokacin da aka kammala zaɓe da aka yi a shekarar da ta wuce?
Wallahi to alhamdulillah, ina nan lafiya lau, sai dai na samu jarabawa saboda yaro na bayan an gama zaɓe ya yi haɗari mota a Kaduna, kuma ya samu rauni, babban rauni. Da ikon Allah mun kai shi Indiya, ya yi wajen wata 7 ya dawo, yana nan kuma na ci gaba da samun treatment a Kaduna. Wannan shine yasa dole in koma Kaduna saboda yanayin rashin lafiyan shi mai girma ne kuma don mai jinya. Alhamdulillah, duk da haka ina yi, ina shigowa ina komawa. So wannan abin da ya same ni kenan na jaraba, kuma mun gode Allah. In Allah ya ba wanda ke da alheri a jikin jininsa ya ba shugabanci, to abin da za a samu shine alheri ga kowa. Kamar abin da ke faɗi, ya yi alheri tun ba dole ba ne sai ya yi abin da ke ba dole ba. Yana aiki ne na ƙungiyar chairman na president na NUT na ƙasar ma. Duk abin da ya samu ƙasar nan na ba da gudunmuwa da shi aka yi. Kaga ba wannan lokacin ba dole ba ne, sai dai don yana sha'awar taimakawa. To har yanzu Allah ba shi matsayi na shugabancin Kebbi gaba ɗaya. Kaga ci gaba kawai ya yi da alherin da yake ya riga ya saba. Na farko, kowa ya gani an ba da manya-manyan ayyuka domin gyaran gari. Ko ina ka shiga cikin garin Birnin Kebbi kana ganin ana aiki. Ga sakatariyar can ta gurin gaji da aka yi tun lokacin Sa'idu aka yi ta, ana buƙatar ma'aikata su zauna wuri guda, aiki ya yi tahiya. Kuma akwai fayil daga wannan wuri zuwa wannan wuri, kila a ce fayil ɗin za a kai shi yana Haliru Audu, wani yana can Gwadon Gwaji, wani yana ina da ina. Amma in ana wuri guda, kaga aiki zai yi tahiya sosai kuma za a samu biyan buƙata da ake so. To bisa ga wannan dalili ya yi niyyar cewa za a kammala aikin nan na gyara na wannan secretariat. Kuma in ka wuce yanzu, jiya ɗaya ban bi wurin nan ba, amma kullum bi hanyar nan sai na ga ana aiki, ana yi. Sannan godabbu da ake ba su da waɗanda ke dualization, yadda ake sa wuta, duka ana yi. Kowa na nan shi na gari, ba abin ɓoye ba ne, yana nan ga ka ta za gani. Sannan shekaran jiya an ba da aikin upgrade na tasha, kowa ya gani. Sannan mai girma gwamna ya yi appointing mutane wurare da yawa, kuma an yi establishing sabbin ministries domin a tabbatar da dividend na democracy ya kai kowane sector, babu inda aka tauye. Wannan abubuwa ba ƙaramin ci gaba ne aka samu ba. An buɗe gwamnati sosai domin gwargwado kowa ya zo a yi da shi. Har waɗanda suke ba 'yan APC ba ne da suke riƙe da mukamai yanzu, an bar su nan suna yin aikinsu, kuma an ba wasu ma dama su shigo su yi. Kuma koyaushe yake magana yana faɗi cewa gwamnatin shi a shirye take ta ba mutane dama su ba da gudunmawa domin ci gaban Kebbi State gaba ɗaya. Gwamnati ba ta mutum guda bace ba, shi dai shugaba guda ne wanda Allah ya ba, kuma a shirye shike ya yi amfani da experience naka da nawa domin ya ciyar da Kebbi gaba. Don haka hakkin shi ne ya sa mutane da suka dace, kuma yana nan yana yi.
Kuma muna gani abubuwa suna tafiya kamar yadda ya kamata gwargwadon hali. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma ni saboda sanin da na yi mishi ba mai mamaki ba. Kuma na san iyaka duk wata 7, 8 ake yanzu. Har yanzu insha Allah akwai shekara 3 da wata 4 ga tenuwa tashi ta farko kafin shi shiga ta biyu, wanda zai ma Kebbi aiki. In Allah ya yarda za a ce gwamma da aka yi. Na mashi kyakkyawan fata da addu'a akan cewa za a ba mara kunya, kuma za a yi gwamnati ba da hitina ba, ba tashi hankali ba, sai dai alheri da programs wanda za su ciyar da ƙasa gaba. Kamar yadda ka sani, duka Najeriya ban taɓa ji inda aka ba manoma taki kyauta ba sai jihar Kebbi. An bayar, kuma yadda muke ji, in Allah kai mu lokacin azumi za a taimaka mutane da hatsi domin sauƙa mutane lalura azumi. Kuma kayan tallafi an bayar, an raba wuri-wuri ko ina gwargwado, mutane sun samu kuma sun sa sun yi addu'a ga gwamnati. Saboda haka ba zan iya faɗa maka iyakacin abin da aka yi na alheri ba tun tahowar mai girma Ƙauran Gwandu bisa mulki ba. Kuma na san akwai niyyar yin shi, ƙara yin abubuwa, sai dai dole la'akari da maganan kuɗi, saboda ayyukan da ake so a yi sai da kuɗi. Amma shi abin da a tabbatacce game da maganar Ƙaura shine, in dai kana da lalura ta gaskiya ka gane shi, to an gama in Allah ya yarda. In dai ka gane shi, abin nan ka faɗa mishi, ko ana cutar da jama'a ne, ko mutane suna da matsala ne, ko rashin lafiya ne, ko wane ne, in dai ka gan shi, to insha Allah za a yi maganin wannan matsala. Wannan shine shugaba, kuma ya ce za a yi, za a yi. Ni na yi shugaban cin rumfa Ambursa lokacin da aka yi inconclusive. Mutanen Ambursa suka kawo mana ƙorafin wata transformer ta daɗe ba ta, ta lalace. Nan gaban su na buga mishi waya kuma ya ce za a yi. Yana hawa aka yi memo, aka yi wannan abin zan tarihi ya ba da wannan transformer. So abin da ke so in ce, wannan shine shugabanci. Ka faɗi magana kuma ka cika ta. Shine. Wasu za su faɗi ma tun faɗin su ba da niyyar za su cika ba. Za su faɗi ne kawai, political statement ne kawai, an wuce wurin don kada a dame su. Amma shi duk Ƙaura in dai ya faɗa maka, kuma shi duk abin da yake na shugabanci iyaka sani na, na jama'a ne. To in jama'a suka kai mai suka ce shi ne abin da damuwar su, to shi ma damuwar shi kenan. Don su ne suke, mutum wanda yake da gida shi sai inda yake mishi ruwa ake sha ko yoyo ko menene. Saboda haka in mutane sun zo sun ce ga damuwar su, ta zama damuwar Ƙaura. Don haka zai yi musu abin da suke so. Kowane wuri na da abin da suka so na ci gaba. Wani hanya suka so, wani wuta suka so, wani takin zamani suka so, wani hatsi suka so, wani masara suka so, wani abincin dabbobi suka so. Kowa da nashi abin da yake so. To duk abin da ka kawo wurin shi, in shi ne matsalar ka, ta zama matsala gwamnati ce, kuma zai ba da umarni kai tsaye a yi shi, bai ko ce a ce gobe a dawo, yanzu zai ce a je a yi, a kawo mishi kuma ya sa hannu. Wannan shi ne abin da ya fara yi, kuma muna mashi kyakkyawan zato cewa za ci gaba kuma a inganta wannan al'amari, saboda mutane su ake mulki, da zarar kana musu abin da suke so, to magana ta ƙare.
To ranka ya daɗe, yanzu matsayinka na ɗan Najeriya kuma ɗan jihar Kebbi, wato za a ce kai ka gamsu da yadda wannan ayyukan wannan gwamnati kenan take tafiya su?
Na gamsu mana, because ai ba a taɓa samun gwamnati da ta zo ta ɗauki ayyuka haka ba kai tsaye da ya ɗauka. Mutane suna da dama su yi ta faɗin ra'ayinsu da abin da suka ga dama. Shi ɗan adam babu wanda ka iya mishi, har Allah ma da ya da ce mu mun gode mishi ne. Ai wani mutane ba su gode ba, kuma alhali Allah ya a kyauta ya yi ka, baka ba shi komi ba, iyayenka ba su ba shi komi ba, ganin damar shi yayi, amma mun gode ne. Muna tare da kai ko tawaye muke, in Allah ya sa ka hina sutura ko wani abu, sai ai sai in kushe ce ai ji wani, to ai da wa kake yi? Da Allah kake yi, domin Allah shi ya ga dama ya bani ko kai baka abin da ni bai bani ba. Amma mun gode ne? Ba mu gode ba. Allah ya mana ni'imomi, abin da aka yi cikin Qur'ani da mutum da aljan ba a yi su ba. Kawai.
Sai ɗin su bauta ma Allah. Aka yi wasu halittu iri-iri, Allah ɗaya san yawansu duniya, wasu cikin ruwa, wasu sama, wasu ƙasa, wasu kuma aka halatta su ga ni da kai mu amfani da su, mu sarrafa su, mu ci. Ba mu ji daɗi don mu gudu ba, ba mu ji daɗi don mu dambe ba, mu ji daɗi don mu bauta ma Allah. Amma me ake daga ƙarshe? Mun ci mun ƙoshi kawai, kowane sai jinjibulo da ba taɓa yi ba, sai shi a gode da muke ma Allah. Allah kenan fa, balle mutum ɗan adam wanda yake bawa irin ka. Saboda haka mutane komai aka musu ba za su gode ba. Amma sani na yau na shekara 63 nake, ban taɓa ganin gwamnati tun su gari har yanzu wanda aka ba mutum shugabanci da towa ta ya zo da niyyar aiki ya fara gadan-gadan kowa ya gani. Ban taɓa ganin aka ba. Wasu su wata 6 ba a fara komai ba, ko shugabanni ba, ko kwamishinoni ba a sa ba ma, a yi ta shiri ta. Amma da towa ta duk wanda kamata a sa gwargwado an sa, an ba mutane kuma dama take abin da ɗinsu, allocation nasu na cash allocation nasu mahi yawa da aka iske an yi upgrading nashi. Ka zo kana da ministry misali kamar agriculture, ban san ko ake bata ba, a ce kila a bata miliyan 2 ko 3 misali. In dai Ƙaura ya samu labari, zai a bata wani kuɗi ƙari domin a samu a yi abin da ya kamata a yi saboda biyan buƙatar jama'a. Saboda haka ni na tabbatar da ni na gamsu da kamun da shi because ya fara da himma. Ani ina ana yi da lura yanzu, na son aiki yanzu, ban son ka ce min gobe, saboda ni belief ɗina shine da ni da kai da kowa duniya ba wanda sa ana kai gobe. To don me da abin da aka yi yau ba a yi ne yau sai a ce sai gobe? Ai to shi duk abin da ya tashi ya tashi da niyya kuma yana yi. To wannan shugabanci ne mai kyau. In aka kawo matsala yanzu, na tabbata kana jin labari irin da aka samu bala'o'i kala-kala, duk Ƙaura ba a bata lokaci ba an kai gudunmuwa. Mutane kuma suna murna game da wannan abubuwa ɗin. Saboda haka na san kuma shi na ƙoƙari ba tun hanyar nan ta Zuru ta kai kowa ko ina. Akwai lokacin da na je in gan shi, an kawo mai takardar girmamawa ta bashi sarautar Garkuwan Zuru. Ya gaya ma delegate, ya gaya ma wanda suka aiko, Sarkin Zuru ya aiko, cewa in Allah ya so ko bashi zai ci, a bashi dama dai, ya san hanyar federal government, amma in ana bashi dama ko bashi zai ci, zai ci bashi hanyar nan ta Zuru. Kaga shine kulawa ko kyautatawa ko la'akari da abin da mutane suke ciki. Yana la'akari da halin da mutane suke ciki, kuma a shirye suke ta kowane level domin ya tabbata cewa ya mutane abin da zai inganta rayuwarsu.
Kada to da ƙarshe, wane fata kake yi ma ainihin ita wannan gwamnati da kuma al'ummar jihar Kebbi?
Ina al'ummar jihar Kebbi ina musu fata alheri, kuma ina roƙon wani abu guda shine mu ƙara haƙuri. Shi fa za ka yi samun matsala yanzu, amma sauƙi sai a hankali zai zo maka. Kamar ciwo ne, kamar da gaya maka yaro na an gama zaɓen gwamna ɗin nan, nace su ba makaranta, yana university Kaduna, ya samu haɗari da mota, mota ya sista ɗin shi. In ga motar ba a cewa mutum ya hita. To wajen seconds ne abin ya faru. Ni na nan na tsaya sai an gama zaɓen gwamna na inconclusive. Sai kawai ga iyalina suna kuka, suka ina son ban sauko ma suka kuka, suka gaya min ga abin da faru. To abin da aka magana yanzu wata 8, 9 shi na nan kwanci yanzu. Amma alhamdulillah yana samun sauƙi. Kaga cikin ɗan lokaci kaɗan ya samu rauni, amma sauƙin ba zai samu haka nan ba. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da suke mai girma gwamna ya iske, wasu an yi, wasu ba a yi ba. To sai an tsaya an duba wanda an kai mesa ba a yi ba, sannan ya za a yi, saboda society yana canji. A kila abin da aka kuma issue na yanayin kuɗi yana canzawa. Yanayin dola yanzu ka san da take, an ce ta kai wajen 1,150 ko da 200 ma. To in ka yi shirin yin wani abu akan tana 750, ai kaga ba zai yi ba yanzu, sai an koma sabon shiri. Wannan abubuwa ɗin suna cikin abin da dole a tsaya a la'akari da su.
Kada to da ƙarshe, wane fata kake yi ma ainihin ita wannan gwamnati da kuma al'ummar jihar Kebbi?
Ina al'ummar jihar Kebbi ina musu fata alheri, kuma ina roƙon wani abu guda shine mu ƙara haƙuri. Shi fa za ka yi samun matsala yanzu, amma Sauƙi sai a hankali zai zo maka.
Kaura TV Show and Entertainment.